To ku kalle ni da kyau, ni fa ban kulle babana ba, ni da mahaifina cikin kwano guda muke cin abinci. Wai ana yawo ana gaya ma mutane, wai ni Fatima, wai na taɓa kulle babana. Kamar ni Fati Muhammadu Mai Furde, na taɓa kama babana Alhaji Mai Furde na kulle shi cikin sarka. Wallahi ban yafe ma me shi ba, wallahi da Kaban da na dafa ban yafe ma me shi ba. Da tawafin da na yi ban yafe ma me shi ba. Da kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na kai ma ziyara ban yafe ma me shi ba. In Musulunci gaskiya ne, ban yafe ma me shi ba. Wallahi sai dai a ce Musulunci karya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai wani maganan da ya kama min rai, amma ina ga gara yau in fito da shi tsakanina da Allah, in fassara ma mutane masu ɓata mini suna. Amma na yi fushi ne sosai for over 2 decades now. Ko ya akwai wani sunan da aka tagi na da shi. Sunan nan ya kamata in fito in bar mutane, ballantana ma Fulanawanmu, Fulɓe meɗen, Fulanawanmu masu ɓata mini suna. Ya kamata in fito in yi magana. It's time for me to talk. It's time for me to talk. Abin da yake ciki ne, wai ana yawo ana gaya ma mutane wai ni Fatima, wai na taɓa kulle babana. Kuna son ku ji tarihin ko? To, ina ga kan social media kawai zan yi wanga video. Ya so video ga ya je viral. Waɗanda ke ɓata mini suna, ku ji story ga da kyau. Kuma duk wanda ya zauna wani wuri ya gaya ma wani kamar ni Fati Muhammadu Mai Furde na taɓa kama babana Alhaji Mai Furde na kulle shi cikin sarka, wallahi ban yafe ma me shi ba. Wallahi da Kaban da na dafa ban yafe ma me shi ba. Da tawafin da na yi ban yafe ma me shi ba. Da kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na kai ma ziyara ban yafe ma me shi ba. In Musulunci gaskiya ne, ban yafe ma me shi ba. Wallahi sai dai a ce Musulunci karya ne. Kuna nan kuna yawo kuna yada mini suna wai na taɓa kulle babana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Fati, ni zan iya kalli sabar idon mahaifina in kama shi in kulle shi. Amma ba ku da tausayi. In mafaɗi magana wawa ne, majiyin magana ai ba wawa ba ne. What is happening? What is going on? Me ke faruwa ne? Yaya ne? Yasa in na yi aure duka, shi a je a gaya ma familin miji, ai wanga ba ta haifuwa, ai wanga ta taɓa kulle babanta, ai tsinuwan babanta ke tare da ita, ai ko auren mata tafi ta wuce gaba ɗaya, shi a tsane ni. Shi a zo a yi mini kori da hali har ranar da zan gaji ni da kaina in tattara kayana. To Allah ya isa, ban yafe muku ba. In an yi duniya don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mi ya fanaki on. Wallahi ban yafe muku ba. Allah ya isa tsakanina da ku. Wallahi Allah ya isa tsakanina ni da ku wallahi. Tarihin shine ina shekara 9 mahaifina ya ɗauke ni ya ba aure. Mu mutanen tudu ne, mu mutanen Najeriya ne, amma haifuwan Ghana. Ina 9 years baba na ya ɗauke ni ya ba aure. Ai kuna son ku ji. Mijin ina ɗakin shi, instead of ya kai ni hospital, bai kai ni hospital. Alluran shanu da maganin shanu mai ana kiran shi mai nono, da shi yake mini allura. Yanzu haka kan duwawuna akwai makin da aka yi mini operation don alluran da ya yi mini. Ni da shi muna jayayya ya karya. Ina shekara 9, 10 na samu ciki. Ina shekara 9 aka yi mini aure. 10 years na yi ciki fa. Cikin ya bani complications, ya sa ni har wa yau ban ko samu haifuwa ba. Ya sa kowane auren da zan yi shi in samu problem. Bai kamata in fito da wanga magana kan social media ba, but you know, I think it's time for me to come and voice out. Ya kamata in zo in gaya ma duniya kamar wallahi ƙarya ne, ban taɓa kama babana na kulle shi ba. Ƙarya ne, mugun laƙami ne aka laƙa mini. Ƙarya ne, kun laka mini karya, kuma Allah ya isa tsakanina ni da ku, ban yafe muku duniya da lahira ba. Yaya za ku tarnish image na, yariya ƙarama kamar ni? Yaya za ku mai da rayuwa na wani iri ne? Menene haka? Me yayi zafi haka?
Alluran shanu baban ga yake yi mini, alluran shanu yake yi mini, har alluran ya karya cikin duwawuna. Wallahi lokacin ina da ciki, kulle ni yake yin cikin ɗaki, ya kama hanyar shi ya wuce, ya je ya sayo dukunu ya zo ya wulga mini cikin ɗaki. Na zama kaman dabba ina shekara 10 ina da ciki, cikin ga ya zo ya ɓata. In na yi kashi, ku yi min gafara, nama nike gani, in na yi boli naman mutum nike gani. Kuma duka yake yi mini, don duka ya yi mini har cikin ya zubar. Har yaro ya mutu cikin cikina. Kuna son ku ji labari? Eh, yau I think it's time. 13th December ko 2023. I have to voice out all this. Don duba, I don't want to enter 2024 in Allah ya yarda da mugun suna. Yaya yariya kamar ni? Haba, ga kyau, a ce babu hali, kaman yaya? Wai ku ku laƙa mini, wai ni na kulle babana, babana ya tsine mini. To wallahi babana bai tsine mini ba. Yaro ya mutu cikin ciki na. Ya kama hanyar shi ya wuce daji ya bar ni. Lokacin muna cikin wani gida ne, cikin Nkawkaw ga aka yi wannan fa. Nkawkaw, Nkawkaw, cikin wani uncompleted house. Gidan bisa ne, muna kasa. Ya kulle ni cikin ɗaki, mutane ma suna gidan, amma da safe kowa ya wuce. An ganni. Mutanen gidan nan su no, mutanen gidan nan su da safe Asantawa ne, kowa ya wuce gari. Akwai wata musulma mai gidan, Hajiya Jimmalo, ta rasu, Allah ya mata rahama. In yaranta na nan, in sun ga audio ga sun san maganan da nake yi. Mutanen gidan babu wanda ma ya, ba ruwan kowa, kuma babu wanda ma ya san ina tare da wani abu cikin ɗaki. Don an kulle ɗaki an tafi da shafi, ya kulle ɗaki ya wuce da shafi. Mutanen gona fa suka ji kuka na, suka zo suka ɓalle ƙofa, suka iske ni ina cikin jini, ina cikin kashi, ina cikin wa ya mutu wa ya tashi. What are you people talking about? Suka ɗauke ni suka kai ni hospital, Nkawkaw Roman Hospital, suka ce ba su iya su duba ni, she with police report. Aka gudu aka kawo ni police station, police station aka yi abin da za a yi, aka koma da ni hospital. Aka je aka yi mini wai D&C ne ko menene, ina shekara 9, wallahi ido na ya ga, na ga ƙaramin mutuwa. Aka cire yaron da ya mutu cikin ciki na. Yau in da yaron yana da rai, da Allah kawai ya san shekarun shi. I think that was about 23 years ago or 24 years ago. Yaya da ɓata mini suna? Yaya da ɓata mini suna? Ba ku san abin da ya faru ba. Mijin da aka aure ni da shin babana ne. In ba ku sani ba, yau ku sani. Don babana Alhaji Mai Furde, da shi wanda ya aure nan, Alhaji, umman babana Alhaji Mai Furde ne babba. Ita ne first born. Sannan umman mijin da aka aure ni da shin nan, shi ke bin umman babana. Wamma da wamfa da umman su guda, baban su guda. Akwai aure tsakanina ni da shi? Ku ce mini, to in akwai aure tsakanina ni da shi, ni dai ban sani ba. Umman mu ta ki aure, amma saboda umma na bata zama Fulanin Hausa ba, saboda ita Fulanin Niger ne, ba a maida ita komi ba, aka ɗaura auren. To wannan mutumin shine babana. Mafari ku ji wai na kulle babana. Wannan mutum polisaye suka je gidan, suka je suka tite shi yo sannu, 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 har ranar da suka gan shi cikin gida suka kama shi, suka je suka kulle shi. To shine wai mafari wai ni na taɓa kulle babana, don mutumin nan babana ne. Amma kun manta kamar mutumin nan mijina ne, mijin da ya walakantar da ni, mijin da shine sanadiyan shi yau na kasa haifuwa, shine sanadiyan shi yau nike inda nike ga. Kun manta fa, duba in magana ya zo, in ana gaya muku ƙarya, ku find out, ku ji the other side of the story. Bai kamata, for how many years yau? Shi a ganni cikin, in na je, in rasuwa aka yi aka ganni, shi a ce, "Ai Fati ne, a wane ne kuma, ai ɗiya Alhaji Mai Furde ne, ita ta taɓa kulle babanta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bar ku da Allah, na bar ku da Allah, na bar ku da Allah. Allah ya isa tsakanina ni da ku.
Mutumin nan Shehu, sunan shi Shehu na Hodiyo. Baban shi ke bin ma umman babana. To shi ne baban, baba muke kiran shi. Shi ne baban nan da kuke jin wai na kulle mijina. Shi ne waɗanda polisai suka je gidan nan da aka kulle ni, da aka je aka cece ni, aka je aka ga wane ne mijina. Shi ne mijin nan da aka kama, mijinan nan kenan. Shi ne babanan nan. Yasa ba babana ba ne, ba baban da ya haife ni na kulle shi ba. Babanan nan kuma ni ban kulle kowa ba, shi ma hukuma ya kama shi, ba ni ba. Mafari ku ji, Baturiya ta adopt na, ya zama maganar social welfare, an kai ni, Baturiya ta adopt na.
Yawwa, part 2 video da na yi. Yasa yanzu ku nan da kuke yawo kuke ce ma mutane wai ni na taɓa kulle babana, yasa tsinuwan babana ke bi na. In tambaye ku, in tambaye ku. Kun san kan da ni da mahaifina muke kuwa? Ba ku taɓa gani da shi, ni da babana har muna cin abinci cikin kwano guda ba? Heye, yasa wanda babanta ya tsine mata, shi ne za ta zo ta zauna gindin babanta suna cin kwano guda, cikin kwano guda? Eh, ok, ina zuwa. Na ji wai ɓata sunan ga wai ya fito ne daga Ho, Fulanawanmu na Ho, da Fulanawan Ashali Botwe. Ban jin tsoron kowa, shi Allah da ya halicce ni. Shi uwar da ta haife ni, shi uban da ya haife ni. Wallahi, shi yayana ruwa. Ban da duba, ban tsoron kowa duniyan ga shi Allah, shi su. Oh yes. Yasa duba mutanen Ho, ina zuwa. Wani laifi na yi muku? Fulɓe Ho, ga Allah accon hakke, ɗume gaɗanmi on? In suna ake yin gidanku, ina tsaye wurin. In aure ne, ina tsaye 24 hours. School na zo na yi Ho, shine na zo na san ku. Banda school da ya kawo ni Ho, ina na zo na san ku? Ban san kowane Fulani ba. I am not related to any Fulani Ho ne. I am not related to you. Fulani Botwe, min mi Pullo Hausa, ni ba Fulani. Yasa I am not related to kowane Fulani Botwe. Sai dai masu kira ni ɓi kawo dai, banda wannan, I am not related to any of you. Cikin yawo na kenan, yawo sanin gari, yawo na zo na ɓulla Botwe. Aunty Tani, kina nan, kina da rai, kina America, kina jina. Ke kika kai ni Botwe, albarkacin ki na san Botwe. Ashe sanin Botwe nan duka ashe ɓata suna ne. Ko ma wani zai fito ya aure ni, shi a ce, "A wanga kakka aure ta," she su ɗauki ɗiyansu, she su bayar, sai su ce, "Kakka aure ta wanga, ai ita tsinanna ne, babanta ya tsine mata don ta taɓa kulle babanta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba, yayi fa gida biyu gare mu, duniya da lahira, wallahi yayi, kuma dukkanmu masu mutuwa ne, insha Allahu. Kulli nafsi za'iqatul maut. Yayi fa, yayi min daɗi. Ban yafe muku ba, wallahi mi yafanaaki on. Wai ni na taɓa kulle babana. Ah, yasa ƙoƙarin ganda nake yin da ku tun da na san ku, in mutuwa aka yi gidajen ku ina zuwa, in aure ne aka yi gidajen ku ina zuwa, in suna ne aka yi gidajen ku ina tsaye. Wayyo, ashe ku maƙiyai da ne, ni ban sani ba. Ashe ku ma ke gaya ma mutane wai ni na taɓa kulle babana. Da safin ga fa wata take gaya mini fa, da safin ga kan phone fa, ba ni nan ma Ghana, ina Lomé. Da safin ga wata ta kira ni kan phone take koro mini wai ga abin da aka gaya mata, wai ashe ni na taɓa kulle babana. La, ashe shi yasa ne in nayi aure kwana biyu she munafukai she ku je ku faɗi musu wai na taɓa kulle babana, ban da albarka. Yasa ina zuwa, ku nan da ba ku taɓa kulle babanku ba, ballantana ma ni Fati ban taɓa yi ba. Ku nan da ba ku kulle ubanninku ba, yasa don Allah, ku nan da ba tsinuwa bayan ku, ya kuka ƙare? Ni da ku, ni da ku wa muka, yaya dai? Hello? Yaya dai, ya aka ƙare da ku? Ni nan da kuka laka mini ƙarya kuka ce na taɓa kulle babana, ni Allah ya azurta mini Allah Ubangiji ya tausaya ma rayuwana, ya sa iyayena sun yi mini addu'a har na sayi kasa cikin garin Ankara na yi gini. To ku, ya aka ƙare da ku? Ku nan da kuma kuka yi aure ɗaya, biyu, uku. Hello? Ku da ubanninku ba su tsine muku ba? Ashe wanda iyayenta suka tsine mata kawai za ta yi aure ta bari? Hello? Ka ya min daɗi, dukkanmu za mu mutu, dukkanmu mun shiga cikin wanga doron kasan ga, dukkanmu mun zo mu shiga karkashin ta. Wallahi Allah na gode maka, na gode maka. Inda babu hisabi ne da mone wariyan. Wallahi inda ba hisabi da mone wariyan. Da takaici ya kashe ni. Hello? Ko? To ku kalle ni da kyau, ni fa ban kulle babana ba. Ni da mahaifina cikin kwano guda muke cin abinci. Babu waɗanda nake ƙauna duniya, kuma duk wanda ya san ni ya san ni mai son iyayena ne. Babana yana iya yi mini addu'a har yana kuka. Duba, wani mutum, wani babban mutum zai aure ni, shine auren bai yi ba. Ban yan kira sunan shi kan social media. Wallahi, a ta ranar da za a naɗa babana sarauta, rigan shi ya bani riga na kai ma babana ya saka da takalmi, irin addu'an da babana ya yi min. Ranan da na gaya ma babana aure na da mutumin wai ba zai yiwu ba, wallahi babana sai da ya yi kuka, sai da ya zubar da hawaye. Na rantse har da kabarin da za a tona a saka gawa na, har da ka'aban da na dafa, na rantse har da Allah. Ranan da na gaya ma babanmu na ce ai auren wai ba zai yiwu ba, babana sai da ya yi kuka ya ce mini Maune. Ai ni cikin yaran babana duka ni sunana ni ne Mauneji. In ya kira ni ya ce Mauneji, bi ma'ana duk Hulani ya san Mauneji, ma'anan Mauneji. Maune ne, amma ni kawai ni Mauneji yake kirana. Duba annuri. Ni da iyayena lafiya ƙalau, kuma Allah ya sa suna da rai. Allah ya bar mu na su. Ina son iyayena. Ku shiga cikin TikTok video suna, za ku zo ba, ku zo za ku ci karo da video da ni da babana muna cikin cin abinci cikin kwano guda. Ni fa Koforidua kowa ya san ni bana wasa da iyayena.